Takardu ta bata yau ko abin da ba a son ya jika ya jika, Allah kaɗai san me zai faru. To haka fushi yake, ba abu ne mai sauƙi ba danne shi, amma akwai lada. In fushi ya zo ka zama mai iya danne, in ba ka iya danne fushi ka san tun daga nan ma ka faɗi, wani jarabawa ba ka ci ba. In kana iya danne fushi, amma in ka zama in ka fusata ba mai iya baka haƙuri, ko yana jin tsoro, balle a gidanka ɗayan na jin tsoro, matan na jin tsoro, makwabta kowa yana jin ai wani iya fushi ba a kusa da sa. A karkar ma haka. Wal kadhimin al ghaiba, masu iya danne fushi ko mai tsanani, biyu kenan. Wal afina anin nas, in kana cikin mai iya yi wa mutane afuwa, dole a saba maka wata ran, dole ka saba ma wani wata ran. Wani makwacinka ne ya saba maka, wani amininka ne ya saba maka, wani almajirinka ne, wani malaminka ne, wani abokin wanda ka ne yau da kullum. Kana iya yin afuwa. In baka yi ba kai ma Allah ba zai maka ba. Abin da kake so Allah ya maka yau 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 da Allah yake so aiwa. Ka zama mai yin afuwa. Wal afina anin nas, abu na uku kenan. Abu na huɗu, wallahu yuhibbul muhsinina. Ana son bayan kayi afuwa din kuma ka kyautata ma wanda ya maka laifin. Ya maka laifi ka yafe. Wani bawan Allah yana da kuyanga baiwa, sai ta bata masa rai, ta ganin ya ɓaci, fuskarsa ta canja, ta san lalle akwai hukuma da ke jiranta. Da ta ga wannan hali ya shiga, sai ya ce wal kadhimin al ghaiza. Tana karanta masa wannan ayar, wal kadhimin al ghaiza, sai ya ce to shikenan jeki, na ɗauke fushin nawa. Wal afina an karanta masa wal afina anin nas, kenan da yake da ba na miki afuwa. Wallahu yuhibbul muhsinina, ta karanta masa, ya ce to bayan na danna fushin kuma na yi miki afuwa, ƙari akan wannan jeki na yanta ki, kin zama baiwa, kin zama ya. Kaji bayan Allah su jira suke kawai a karanta musu aya sai aiki da ita. Ba iri na irin kamar wanda ita karanta mana, ita karanta mana, kuma muna nan muna tara karatu, amma aikin shi kuma yana gagarar mu. Allah ka shirye da mu.
Amin.
Waɗannan su ne su goma tsoron Allah. Ba ya tsaya nan ba. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah fastaghfiru li dhunubi. Kar ka ɗauka mai tsoron Allah ba zai yi laifi ba. Mai tsoron Allah zai yi laifi, zai iya kuskure, wataƙila ma ka samu wataran ya yi ganganci, abin da bai kamata ya yi ba ya yi. Amma ɗabi'ar mai tsoron Allah, idan ya yi laifi aka tunatar da shi Allah wannan abin da kai ba daidai ba ne, ko ɗanka ne ya tunatar da kai, ko yaronka ne wanda yake aiki ƙarƙashin ka ya tunatar da kai, ko matarka ce, ko wani maƙocinka, ko wani wanda ke a ganin mutane ba kowa ba ne ya tuna maka cewa wannan abin da kai ba daidai ba ne, wannan abin da ka ƙi bai dace ka ƙi ba. Kana gaba da ɗan uwanka, kana baka maka magana, baya maka magana, baka ziyartar sa, baya ziyartar ka. Wani ya zo ya ce da kai wannan abin da kuke ba daidai ba ne, kar ku yanke zumuncin ku, kar ka ce kar ka tsaya ka kalli waye yake gaya maka, kalli abin da yake gaya maka. To ka zama in ka yi laifi, ma'ana mai tsoron Allah yana iya yin laifi. Allah da kansa gidi wanda zai da idza fa'alul fahishata, alfahisha laifi babba wanda muninsa ya kai muni. Mai tsoron Allah na iya aikata irin wannan laifin wata rana, amma ɗabi'a mai tsoron Allah la yusiru zakarullah fastaghfiru dhunubi, sai tana Allah ya nemi gafarar zunubin da ya aikata. Walam yusiru ala ma fa'alu, bai dogewa ya dage sai an ci gaba da aikatawa, gobe ma sai an yi, an jima ma sai an yi, kullum ma sai an yi. An gane ko? Bayan ka an tunatar da shi, to ka tsaya ka kalla yaya tsakaninku da waɗannan sufofi. Kana iya danne fushinka, kana iya ma wanda ya maka laifi afuwa, kana iya masa ainihin ihsani. In ka yi laifi kana tuba, in Allah ya taimake ka ka tara waɗannan abubuwa, to shikenan ka ɗauka cewa kana ainihin cikin masu tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wato a ainihin a ayar Qur'ani yana cewa qul unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lil ladina taqaw inda rabbihim jannatin Al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Yanzu Allah ta'ala zai ba mu labarin suwaye masu jin tsoron Allah, su wane ne masu jin tsoron Allah subhanahu wataala. Yace kul a'udhu bi khairin min dhalikum lil ladina taqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Yanzu an gaya mana ni'imar da 'yan aljanna za su samu. Waɗanda suka ji tsoron Allah suna da aljannatai wanda alƙoramai ke gudana ƙarƙashin su, kuma za su dawoma cikin wannan aljanna, kuma Allah zai ba su tsarkakan mata, tsarkaka wajen ɗabi'arsu da halayensu, tsarkaka wajen ba sa haila, ba sa biki, ba sa zubar da yawo, sannan kuma ga yardar Allah za su sauka a kansu. Sai a ce Allah ki sai ya gaya mana to su waye waɗannan 'yan aljanna. Tsaya ka sifar su nan ma kai ƙoƙari ka sifantu. Allah ya ce alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Dan aljanna za ka same shi yana cewa yana neman gafara ta zunuban da yayi. Komai ƙarfin da ka riƙa neman gafara. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kowa tsarki, shi fi kowa tsoron Allah, shi fi kowa biyayya ga Allah. Kullum a cikin tsarkin biyayya yake. Amma ya ce ina neman, ina yin istighfari aƙalla sau 70 kullum. Wani lokaci ya ce aƙalla sau 100 annabi yake neman gafarar Ubangiji Allah subhanahu. Kai kuma suwa, ni kuma suwa. Sannan ya ce alamar da tsoron Allah asabirina, kana da haƙuri. In kana da haƙuri kana da sifofi da cikin kana sifar da cikin sifofin masu tsoron Allah. Wasadiqina, ka zama kana da gaskiya, kai ba makaryaci ba ne, ba kai suna da sunan makaryaci ba. Wal qanitina, da yawan da'a ga Allah, da yawan ibada. Wal munfiqina, kai kana da cikin masu ciyarwa, baka da rowa. Ba a samun mai rowa ba ya da layi a cikin 'yan aljanna. Wal mustaghfirina, kuma 'yan aljanna su ne masu neman gafarar Ubangiji bil ashari, lokacin wata ko da wasu. Kana iya tashi da asuba ko da ba da azumi ba, dab da alfijir yake to kai ta neman gafarar wajen Ubangiji, to kana cikin masu tsoron Allah. Waɗannan sifofi yi ƙoƙari ka kwaikwaye su. Tsoron Allah ba shi ne ka riƙa yawo da riga ya gaggiya ba, ka riƙa lallan kwashewa kamar rago, kamar wani mayunwaci, kamar wani wanda bai da lafiya. A'a, ka zama mai ƙarfinka, ka sa sutura mai kyau, ka ci abinci mai kyau, amma ka sifantu da waɗannan sifofin. Ka zama mai haƙuri, ka zama mai gaskiya, ka zama mai yawan ibada, ka zama mai ciyarwa, ka zama mai neman gafara da asuba. Ga kuma wancan abubuwan da aka karanta mana. To kai da kanka za ka ga cewa eh lalle na kama hanyar zama cikin masu tsoron Allah, na fara sifantuwa daga sifofin masu tsoron Allah. Allah ka sa mu cikin masu tsoron Allah. To Allah ta'ala ce inna lil muttaqina la husna ma'ab. Lalle ma tsoron Allah, Allah ya musu tanadin masauki mai kyau, shine wato ainihin gidan aljanna. Al-ma'abu wato sunan guri ne, ko kuma wato minar ruju'i raja'a, ma'ana ya koma zuwa ga masaukinsa na asali, shine gidan aljanna. Abin da ake nufi a nan, wato abin da ake nufi da masu tsoron Allah, wanda suka cika wannan siffofi da ainihin wato aka ambata na ainihin masu tsoron Allah, Allah ka samu a cikin su. Allah ta'ala ya zaɓe su. Waɗannan kuɗin ƙololuwa a jerin waɗannan su ne annabawa. Ba za ka taɓa samun annabi mara haƙuri ba, ba za ka taɓa samun annabi mara gaskiya ba, ba za ka taɓa samun annabi wanda baya da wato dagewa wajen ibada, ba za ka taɓa samun annabi mai wasa da neman gafara wajen Ubangiji ba. Saboda haka nan kai ma kai ƙoƙari ka kwaikwaya. Aljanna Allah zai baka ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Duk abin da kake ana cewa fawakihu fawakihu, an gane duk waɗannan kayan marmarin suna ne kawai ya haɗa su da na duniya, ba irin na duniya ba ne. Ɗanɗanon su ba irin na duniya ba ne, kallon su ma ba irin na duniya ba ne, amma suna ya haɗa su. Suna ya haɗa su, wannan ya ce mata tuffa, wannan ya ce mata tuffa, wannan ya ce masa lemo, wannan ma ya ce masa lemo, amma ɗanɗanon da kuma manzar ɗin daban-daban ne. Allah ya sa mu gane. To yan uwa mu dage mu yi abin da Allah ta'ala zai ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. To yanzu Allah ta'ala zai fassara mana Abubuwan da Allah ya tanada wa 'yan aljanna a wannan husnul ma'ab din, me ya da me ya da rama jannati adan. Allah ta'ala ce wannan aljanna, me yasa ake ce da aljanna aljanna? A nan duniya Allah ta'ala yana cewa ashabul janna dakhala jannata huwa zalimun li nafsi janna. Ashe a nan duniya ma akwai abin da ake kira aljanna, amma kuma suna ne ya haɗa su da wutar aljanna din. Amma me yasa ake ce da ita aljanna? Aljanna ana ce mata aljanna ne saboda akwai itatuwa na wannan kayan marmari masu inuwa, masu rassa, masu ganye, wannan ya shiga cikin wannan, wannan ya shiga cikin wannan. Rana ko da akwai ta ba za ta iya saukowa ƙasa ba. To idan akwai gurin da yake ko da gonarka ce ka shuka irin bishiyoyi irin na su mangwaro da makamantansu masu yin inuwa ta su yi rassa su haɗe da juna, to sai a ce wannan gonar aljanna saboda wannan yanayin. Abin da yasa ake ce da aljani aljani, a ce aljinnu, saboda ya koyi ga barin idan mu ba zai iya ganin sa ba. Me yasa ake ce da mala'iku aljanna? Wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, sun sanya ainihin wato nasaba tsakanin Allah da mala'ikunsa. Je mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Me yasa ake ce musu, ake ce mala'iku aljanna? Saboda ba a iya ganin su da ido. Ko ka taɓa gani? Ba wanda ya taɓa ganin su. Kai ma ɗin da sunan ka ai aljanna. Wa idza antum
Ajinnatun
fi butuni ummahatikum. Ai da duka muna aljanna ne.
Na'am.
Ko ba Eh.
An kula mutane. Shi sai kula mutane.
Eh, da ai duka ana ganin mu ne da.
Gaskiya.
Lokacin muna cikin haihuwar ta bai yi ba. Zai kwantar da hankalin. Abin da ya za ku tana shan wuya, wato yaro ne namiji za ta haifa amma ya girma da yawa a cikin. Ku kalli wannan, ku yi underline wannan magana. Yaro ne namiji za ta haifa amma ya girma da yawa a cikin, shi ake dan wahalar da ita, amma lokacin haihuwar bai yi ba. To tun da likita ne ta yi gwaje-gwaje, ta yi komai, ta sa na'ura, ta yi waye, kaga ba mu da damar mu ce ba mu yadda ba. Muka ɗauko mai Allah muka dawo gida. Kafin mu zo gida muka abu da ya tsananta na magana alama dai naƙuda. Allah ya rufa mana asiri, muna shiga gida ta yi. Kaga magana lokaci bai yi ba, an ai kansa ɗinta. Da ta tashi haihuwa sai ta haihu 'ya'ya biyu mata.
La ilaha.
'Ya'ya biyu mata.
La ilaha.
Da Zainab da Maryam. Saboda haka kaga magana da likita ma zai gaya maka, shi yasa na ce muku jiya, ko da ka zo likita ya baka magani, zai maka tambayoyi, sannan ya baka magani, sai ce bayan sati 2 ka dawo. So ke jarraba ya ga ko wannan magani ya karɓe ka a ci gaba da shi, ko bai karɓe ka ba a canja maka wani. Lalube ne.
Ɗan dabaru.
An gane? Ƙwararre ne, ya gane daga abin da ke damunka, kuma maganin da ya ƙunshi kaza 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 zai iya magance matsalarka, amma bari a baka a gani a jarraba ko Allah zai sa a dace. Da haka da haka ana ba da inda za a samu daidai. An gane? To Allah subhanahu wataala shi kadai ne bi tabbas. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce jannati adan, wato aljannatai. Abin da nake so ga mana, aljanna ana kiranta aljanna saboda wannan yanayin. Guri ne mai bishiyoyi, ya lulluɓe ƙasar, ba a ganin ƙasa. Inda ai za ka wuce akan wani abu da yake yawa ba za a ga ƙasa ba, saboda bishiyar ta lulluɓe gurin. To in an samu wani guri mai kama da wannan a duniya, an shuka abin da irin su mangwaro kamar yadda faɗa, ko wasu abin da bishiyoyi dai masu ganye da yawa sun haɗe da jikinsu, to wannan gurin ana iya ce masa aljanna saboda wannan yanayi. Jannati adan, aljannatai kuma na dindindin. An gane? In an ce adan, wato al'iqamatu da'ima, gurin da aka yi don zama na dindindin. Kun ga a nan duniya ana cewa sakataren dindindin. Da Allah na dindindin ne?
A wani mutum.
Ko dai lokacin sai ya ƙare ya sauka daga aikin dole, ko a kore shi, ko ya mutu, ko ba haka, ko shi da kansa ya sauka.
Wannan.
To in na dindindin ne, ya aka yi muka ga ƙarshen dindindin? Inda dindindin guri ɗaya yake shine lahira. Allah ya ba mu aljanna. To da haka nan Idan aka ce jannati adan, ma'ana aljanna dindindin, wanda ya shiga, kowanne daga cikin mu zai shiga aljanna ne yana ɗan shekara 33, kuma shekarun ba za su karu ba, yanayinsa ba zai karu ba, ya zama wato yanayin jikinsa ya koma jikin ɗan shekara 40 ko 50 ko 70, kaga ya tsufa. A ɗan aljanna baya tsufa, yanda ya shiga haka zai dawo har abada. Ba gemu ma ba ya yi gurgura ba, amran
Ba gemu.
Kowa kawai ainihin wato yana na saurayi. Su ma 'yan matan haka, don Allah zai gaya mana da kansa. Jannat adan mufattahatan, a bubuɗe ƙofofin, manya-manyan ƙofofin aljanna guda takwas ne. Amma in ka shiga cikin gidan akwai ƙofofi, ƙofofin gidajen, ƙofofin ɗakuna, ƙofofin wanduna da makamantansu. Duka za mu tarar cewa an bubbuɗe nan. Allah ya ce mufattahatan, ko dai saboda yawan ƙofofin da za a buɗe, ko kuma saboda yawan masu buɗe mana ƙofofin. Allah ka ba mu aljanna. Mufattahatan lahumul abwab, an buɗe ƙofofin gaba ɗaya, ba za a barka ba kai wahalar buɗewa ba. Ko ƙofar gidan aljannar, ko ƙofar gidanka, ko ƙofar ɗakinka, ko ina. Ya ba ka ganin yanzu babban mutum in ya zo wani guri, kamar wani gwamna ko shugaban ƙasa ko wani babba, in ya zo ana barin shi ya buɗe ƙofa da kansa? Sai ka dandana an buɗe masa ƙofa, sawa ƙofar ofishinsa ce, ƙofar gidan da zai shiga ne, ƙofar wani guri da zai shiga, kafin ya zo maza maza an maza an buɗe ƙofa. Haka nan aljanna Allah zai maka. Allah ka ba mu aljanna. Dan uwa, duk abin da ya hana ka samu aljanna, kar ka yi shi. Ko da za ka samu mukami, ko da za ka samu kuɗi, kar ka yadda ka yi abin da zai sa baka samu aljanna ba. Allah ba mu aljanna. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa inna lil muttaqina mufattahatan lahum al abwab, ko to sai ya ce mu kuma Yad'una fiha.
An karanta. Muttaqiina fiha.
Muttaqiina fiha, dan a nuna maka akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali da nishadi a gidan aljanna. Ɗan aljanna Allah ya ce muttaki'ina, kowa kawai ya kishingida, ya kishingida akan karaga irin ta jin daɗi, ya yi zama irin na kwanciyar hankali, bai tsoron wani abun tsoro zai bullo ta gabar ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa, babu. Akwai abubuwa ga su nan wato da Allah ta'ala ya abin nan ya tanada mana. Muttaki'ina fiha yad'una, ko yad'una fiha bi fakihatin kathira wa sharab.
Sharab.
Allah ya ce ɗan aljanna muna kira a kawo mana kayan marmari. Wa muke kira? Wani lokacin bishiyar ce za mu kirawo ta kawo mana da kanta, saboda ɗan aljanna yana buƙatar ya ciro ƙwallon tufa ya ci, bai buƙatar sai ya tashi. Allah zai ba da umarni ke bishiya yau ƙasa ƙasa, yadda zai cira yana cikin gide ya cira, kuma sai ka wanke ba, babu virus, babu wani ƙwayoyin cuta, kana cira da za a baki kawai. Wa sharab, da kuma abubuwan sha. Abubuwan sha ginshikansu wanda Allah ya mana magana guda huɗu ne. Fiha anharun min ma'in ghayr asin, akwai ruwa wanda yake ruwan nan bai jirkita ba, ruwa ne garari ya garai, ruwa mai inganci, spring water. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, akwai kuma ƙorama, ƙorama ta nono. Allahu akbar, wani abu sai aljanna. Ƙorama ta nono, nonon da baya canjawa. Da Allah ka je ka sayo nono mai kyau a rigar Fulani, ka zo ka ajiye kwana 7, zai shawo?
Na.
Zai canja ko ba zai canja ba? To wannan nonon baya canja, lam yataghayyar ta'amuhu, ɗanɗanonsa baya canjawa. Yadda ka same shi yau haka za ka yi baɗi, baɗin baɗaɗa yana nan da ɗanɗanon nan nasa da yanzu fresh, kamar yanzu za ka samu. Kuma ƙorama ce, zuwa magana shanu ba ne ko awakai ko kuma ainihin raƙuma, nono ne Allah ya tafi ƙorama, ƙorama ta nono. Wa anharu min khamrin lazzatin lisharibina, da kuma ƙorama ta musamman ta giya. Allah ka ba mu giya gidan aljanna. In kana son giyar gidan aljanna, ka hakura da shan ta duniya. Ita waccan lazzatin lisharibina, wannan kuwa amami gare ta.
Kamar da masu sha suke faɗa. Kuma wanda baya sha ma ya san giya tana da wari. Haka ne ko ba haka ba? Da ka wuce inda ake shan giya ka je ka toshe harshenka. Amma wani aka yi yauka da wani da kuma ya dora cikin cikinsa. To wancan da gidan aljanna, Allah ta'ala ce min khamrin ladzati, ladza mai daɗi lisharibi daga masu shanta. Allah ya ba mu gidan aljanna. Wa anharun min asalin musaffa, da kuma ƙorama ta zuma, kuma zumar tacacciya. Kaga zumar duniya tana zuwa ne a cikin sham'a ko sai an matse ta sannan a samu ruwan zuma. Shi ma ko da ka matse din sai ka ga ragowar ɗan ruwan ɗan wannan cikin zuma din ragowa a ciki. To wannan tacacciya ce kuma ƙorama guda, sai dai ka zo ka sha, kuma ba wani abin in ka shanye iya kullum ka cika cikin ka, abin nan ba zai kama ka ba, ya ba zai kama ka ba. Wannan su ne abubuwan sha wanda Allah ta'ala ya ba mu labari. An gane? Saboda haka Allah a nan ya ce yad'una fiha bi fakihatin kasiratin wa sharab, da ainihin abin sha, abubuwan shan nan su ne irin waɗannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari. Sai Allah ya ce
وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Allah ta'ala ce wa indahum, kuma a wajen yan aljanna akwai qasiratu tarfi. Allahu akbar. Mata masu kunya, qasiratu tarfi, masu wato kare ganinsu, masu katange ganinsu, ba ruwansu da kalle-kalle. Ka san mata duniya wata in ka fita da ita sai ta kallo wani namijin daga ya fi ka kyau, ya fi ka ado, ya fi ka fari, ya fi ka fara'a. To matar aljanna ban da kai ba ta idan ta bai sai ga kowa, ta taƙaice ganin ta akan ka kawai, ka wadatar da ita, ba ta buƙatar kallon wani namiji. Allahu akbar.
Ɗaya ce ko da yawa?
Kuma da yawa.
Da yawa.
Eh.
Na ce ɗaya ce ko suna da yawa?
A ai shi za ke ce da mutane ku riƙa yin aure fiye da ɗaya, kar ku je lahira ba ku saba ba.
Gaskiya.
Kai ka gama rayuwarka da mace ɗaya, ka je an baka mata 70, kai ko ba saba zama da fiye da mace ɗaya ba, ya za ka yi kenan? Ka ɗan yi training tun daga nan, eh, ka ɗan yi biyu, uku, huɗu, ka ga in ka je ta abu ne ba ko gare ka ba. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Wa inda qasiratu tarfi, waɗansu kuma suka ce a su matan ba wai idan su ne suka katange ba, su sun katange idan nasu, amma kuma sun katange idan mazansu ga barin waɗansu matan. Mace in ta iya zama da miji za ta hana shi da kallon wata mata, za ta hana shi ganin kyan wata mata, za ta hana shi ganin adon wata mata. Domin duk wata mata da kake gani za ka riƙa jin bata kai kamar taka ba, in ta iya tsafta, in ta iya kula da kai, in ta iya faranta maka, in ta iya haƙuri da kai. Amma kina ɓata wa mijinki rai, kina ainihin wato yin abubuwa kullum dai yana ta haƙuri, to za ki za da kalle kalle, ƙarshe sai ki ga an kawo miki wata, kuma tana zuwa sai a juyin mulki, kina nan kamar ba nan, hankalinsa ya koma kan wannan sabuwa da ta iya zama da miji. Ke kuma kina aiki illa ki je wajen boka, ki je wajen yan duba, ki je wajen yan tsubu, wai a nan ne za a samo miki zuciyar mijinki. Ai ke ce dokan kanki, ke ce yan tsubin kanki, ke za ki yi abin da za ki riƙe zuciyar mijinki. Allah shi da mu. Atrab, Allah ta'ala ya ce gaba ɗaya matan gidan aljanna su atrab ne. Ayatun fi sinni wal jamali wa shabab. A yanayin kuruciya ba wani tafi wata, a yanayin kyau daidai suke, a yanayin shekaru daidai suke. Kuma shekarun ba nan ba ne kamar ka ce matarka wannan ta tsufa, wannan ce yarinya, wannan ta zama gogo, wannan ta zama kaka. A
Ba uwar gida.
Ba wani maganar uwar gida, ba wani maganar abin nan. In ma Allah ya baka dama ka ci gaba da zama da matarka ta duniya, ita ma sai an dawo da ita yan shekara 33, kai ma ɗan shekara 33 a jiya ta kuruciya lafiya. Kuma a baka ƙarfin namiji, ba sai ka je kana shaye-shaye ba, kana haɗe haɗe, ba ka da buƙatar wannan.
Ta'ala da zai baka fawa ta musamman ka biya wa iyalanka bukatarsu. Su kuma Ubangiji ya basu da kuruciyarsu, babu abin da ya canja nasu. An gane ko? Kamar yadda ka san, wato me yasa ake ce masa atrab? Mina turab, mina turab. Ai kun san turab ko? Turbaya. To abin da yasa ake ce masa atrab, kamar waɗanda suka wato gogi ƙasar duniya rana ɗaya ne, kamar dai rana ɗaya aka haife su, suka zo suka ainihin ba suka hawo kan wannan ƙasa da muke takawa lokacin da aka haife su. A tura haza ma tu'aduna, ko haza ma tu'aduna liyawmil hisab. Wato wannan shine abin da ake tanada muku dan ku amfana da shi ranar hisabi. Wannan lamu din lamu ce ta'liliya, an gane? Allamu lit-ta'lil. Hada ma tu'aduna liyawmil hisabi, ay fi yawmil hisabi. Ana tanada muku wannan dan ku amfana a ranar hisabi. An kira, me yasa aka ce da alkiyama yawmil hisabi? Saboda a nan ne Allah yake yin hisabi na wuce da wuta na aljanna, mu tafi mu aljanna insha Allah. Allah ka ba mu aljanna. Na'am.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Allah ta'ala ce inna hada, waɗannan abubuwan da aka ba mu labari, fakihatun kasiratun wa sharab wa indahum qasiratu tarfi ko indahum qasiratu tarfi atrab, waɗannan abubuwan da waɗansu da waɗansu, Allah ce inna hada, lalle hakika wannan abin da muka yi muku, larzuquna, arziki mu, arzikin mu ne, ma a ba na kyautar mu ce, mu ne muke ba da wannan kyautar, kuma ma lahu min nafadin, bai karewa, bai karewa. Shi yasa dan aljanna ya shiga aljanna sai ya ce alhamdulillah alladhi azhaba anna alhazana. Mun gode ma Allah wanda ya cire mana ɗarɗar, alhazana ɗarɗar. Allah Ubangiji ya tafiye mana da yanzu ba mu da ɗarɗar. In kana nan duniya kana da ɗarɗar, a yau kana da kuɗi baka san me Allah zai yi gobe ba. Kana da ɗarɗar a yau kana da rayuwa baka san me Allah zai yi gobe ba. Kana da ɗarɗar a yanzu kana da lafiya baka san me Allah zai yi gobe ba. Kana da ɗarɗar yanzu kana da mukami baka san abin da Allah zai yi gobe ba. Ba wani abin da kake da shi yanzu kana gida, za ka yi tafiya zuwa Kano, za ka yi tafiya zuwa Kaduna, za ka yi tafiya zuwa Lagos, amma kai da iyali ana ɗarɗar ko za ka dawo lafiya ko ba za ka dawo lafiya ba, ko za ka dawo da rai ko ba za ka dawo da rai ba. Ko ina ka shiga akwai ɗarɗar, amma aljanna babu ɗarɗar. Ba ka da ɗarɗar ɗin wannan ni'imar ko za ta ɗore ko za ta yanke. Allah ya ce ma lahu min nafad, ba ta karewa. Lafiyarka ko sakan ɗaya ba za ka yi ciwon kai ba, ko ciwon ciki, ko ciwon ido, ko kowane irin ciwo ba zai kama ka ba kana gidan aljanna. Ko ba ka da ɗan wannan abun, yau akwai kila babu gobe, a'a yau akwai gobe tabbas akwai, jibi ma akwai, gata ma akwai, kullum ma akwai. Allah ka ba mu aljanna. Na'am.
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Na'am.
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Na'am. Wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladina amanu wa amilus salihat lahum ajrun ghairu mamnun. Ghairu mamnun ay ghairu maqtu. Wato abubuwan aljanna ba ya yankewa, kullum ana ciki. To a ɗabi'ar Alqur'ani kullum idan ya ciza sai ya busa, idan ya busa sai ya ciza. Kullum yanzu ana zuba mu labari mai daɗi, labarin aljanna da matan aljanna da ni'imomin aljanna da giyar aljanna da ainihin nonon aljanna da ruwan aljanna, ana zuba mu labari mai ta jin daɗi. To yanzu kuma labarin zai canja, yanzu kuma za a ba mu labarin abin da muke jin tsoro, za a ba mu labarin abin da muke neman tsarin Allah da shi, muke neman Allah ya tsare mu da shi, shine wutar jahannama. Yanzu an gaya mana annabawa da mabiya annabawa da irin makoma, sai Allah ta'ala ce hada, wannan shine bayanin makomar yan aljanna. To waɗanda ba yan aljanna ba, wa inna lit-taghina la sharra ma'ab. Kun Ta aka ce mana wa inna lil muttaqina la husna ma'ab. Waɗannan kuma wa inna lil taqina, su ay attaquna, waɗanda suka tsallake shacin da Allah ya yi musu, waɗanda ba tsaya iya inda Allah ya tsaye da su ba, ma'ana ba su saban Allah, su ne attaqina. Wanda ya saban Allah ya zama taqiya, ma'ana ya ainihin tsallake iyakar da Allah ya masa. In kana so kar ka zama ɗakiya, tsaya cikin da'irar da Allah ya shata maka. In ya ce kar a je guri kaza, kar ka je. Kar a faɗi kaza, kar ka faɗa. Kar a ƙudure kaza a zuciya, kar ka ƙudure. Kar a kalli kaza, kar ka kalla. Kar a ji kaza, kar ka ji. Ka tsaya abin da Allah ya ce a yi, kana yin murmuran ikonka. Abin da Allah ya ce kar a yi, ka bari gaba ɗaya. Wa inna lil-tagina la sharra ma'ab, su kuma suna da mummunan makoma. Allah ka kiyaye mu da mummunan makoma. To sai Allah ya ce Wa inna lit-tagina la sharra ma'ab, jahannama yaslawnaha, jahannama ce za su shige ta.
جهنم.
In su yi masu ƙoni da ainihin raɗaɗinta. Wato jahannama, malam, ka nemi tsarin Allah da jahannama. Asalin wannan kalmar, waɗansu malamai suna cewa ba larabci ba ne, farisanci ne, amma suna ce mata kahannam, kahannam. Kuma daga baya aka ainihin wato larabtar da ita, ake cewa jahannam. A cikin Alƙur'ani aka samu ɗansu kalmomi yan kaɗan waɗanda ba larabci ba ne, amma kuma mu da kanmu a cikinmu akwai abubuwan da yake ba Hausa ba ne, amma mun hausantar da shi. Mu ce bokiti, bokiti Hausa ne? Eh? Ina dalili? Dalili Hausa ne? Tambaya da ke, larabci ne. An gane bucket, ba yi na ake cewa bokiti ba. Akwai kalmomi da suke mana amfani da su, amma mu yanzu mun hausantar da su, ba mu ma san daga ina suka zo mana ba, ba ma gane cewa turanci ba ne. Za ka zama kawai bai taɓa jin kalmar turanci ba, amma ya san me ake nufi da bokiti. An gane? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce jahannama yaslawna fa bisal mihad. Tun da wannan shimfiɗa, fa bisal mihad. Al mihad shi ne shimfiɗa, kamar irin wannan gaban shimfiɗa irin wannan, kamar yadda wannan abin da muke yi kan sunansa mihad ko firash. An gane? Saboda haka idan almuttaquna sun kasance an bubuɗe musu ƙofa, sun shigo ana maraba da su, ga kayan alatu na sha da na ci da na gani da na zama da na kwanciya. To su kuma wayannan Allah ta'ala ya ce tastaqbiluhum jahannam bi sa'iriha, jahannama za ta tarbe su, ta yi maraba da su da wannan zafin nata, kuma a jefa su, kuma sannan a shimfiɗa musu wuta, a shimfiɗa musu wuta akan da za su kwanta, akan da za su yi tafiya, akan da za su ci abinci. Za banda wannan ma za ka ji wasu abubuwan daban. Haza
هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج.
Allah ta'ala ce hada falyazuqu, wannan abin da ake ba da labari na munin aljanna, Allah ce falyazuqu, su ɗanɗane shi, jikin ya ɗanɗana ya ji. Tun a nan duniya an gaya maka akwai jahannama, tun a nan duniya an gaya maka ga irin laifukan da suke kai mutum jahannama, ga kuma hanyar da za ka bi ka kauce wannan layin, amma ka ji. Allah ce to ga ya bal yazuqu, su ɗanɗane jahannama. Me ya cikin jahannama? Hamimun. Menene hamimun? Ruwan da zafinsa ya kai ƙarshen zafi. Ku duba wutar da muke da ita a nan duniya, wuta wanda take narka ƙarfe a nan duniya, wuta wanda take narka ƙarfe, ka ga rabin ya yi jajawur, ya narke ya zama ruwa. To wannan wutar da kake gani ɗaya ce tallin tal daga cikin kashi 70 na zafin wutar jahannama. Sai an raba zafin wutar jahannama kashi 70 shi ne wanda kake gani yana narka ƙarfe a nan duniya. To wannan jahannama ma da me ya kai ga za ka je ka shiga cikin ta inda kana da hankali, inda akwai abin da za a yi ka kauce ba shiga, ya kamata ka yi wannan abu. Allah ce hamimun, Wato wannan ruwa ruwa ne, kuma ruwan ba a ba 'yan jahannama sai sun ji kishirwa, sun ji kishirwa, sun ji kishirwa, sun gaji, sai a ce a ba su hamimu. Suna ɗauko ruwan da siya, naman fuskar sai ya gaba ya fada cikin ruwan saboda bala'in zafin ruwan. Wa gassa, menene gassa? Mugunya. Ina jin ƙananan yara ba san me mugunya ba. A wajen na me mugunya? Mugunta? Bai san mugunya ba. Wa zai gaya mana mugunya? Eh? Duwa. To, mala ya kusa kamuwa. Ya ce diwa da gurbataccen jini. Mugunya shi ne, ka san idan mutum yana da gyambo, kun san gyambo? Kun san gyambo ko? Ciwo. Je ya ji rauni, kuma jaurin nan ya yi muni, ya ruɓe, ko za ku yana fitar da wani ruwa, wani ruwa kai mai kauri mai wari, mara daɗin gani ballantana ɗanɗano. To wannan shi ake kira mugunya, shi ne gasa. To mugunyar ciwon ɗan wuta shi ne gasa ɗin, kuma shi ne abin shan ƴan wuta. Kun ga bambancin ko? Wancan fiya na min ma'in lam yataghayyar ta'amuhu wa naru ɗin, ita ba zafi ne da ita ba, ita ba wari ne da ita ba, amma ita ma azaba ce. In Allah ya ga dama kuma sai a yi ‘yan wuta azabar sanyi, sanyin kuma sanyi na ƙarshe, mai farfasa ƙashin jiki, mai sawa a sandare. Akwai kuma azaba ta ainihin wato macizai masu mugun dafi, a sa su tsaransu suna zuba masa dafi a jikinsu, ko ba likita ba ma asibiti, balantana a je a samu lafiya. Shi ne za a ga Allah ta'ala yana cewa la yamutu fiha wa la yahya. Bai da za a ce maka ai la yamutu fiha wa la yahya, baka mutu ba baka rayu ba. Ko da kai rayuwa irin wanda ake so a yi ba, amma kuma ran yana jikinka, dan a ba da damar azaba ta ratsa kai da yadda Allah yake so. Wa akharu min shaklihi azwaj, kala kala, ay laysa azabuhum maqsuran ala al-hamim wal, kar ka ɗauka azaba ta take ta akan wannan al-hamim wal ghassaq. A'a, bal anwa' ukhra min al-azab, akwai nau'i nau'i kala kala na daga azaba, amma bai kasa da raɗaɗi da munin wannan wanda aka gaya mana na hamimin wa ghassaq. Wajen muninsa, wajen tsananinsa, wajen kalarsa, bai kasa wannan hamimin wa ghassaq din ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu. Na'am.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالو النار.
To ana cikin wannan yanayi, ‘yan wuta sai su ga wata tawaga kuma ga ta ita ma ta shigo. ‘Yan wuta ce, haza faujun, ga wata jama'a nan kuma su ma sun kangara irin yadda kuka yi, ga sanan su ma yanzu sun shigo. Muqtahimun, su ma sun kutso kai, sun danno, saboda irin shigar da aka suka yi, tamkar mutum ne ya shiga gurin da kamar an gizo shi aka yi, ba shiga ce ta nutsuwa ba. Waɗancan jannati adnin mufattahatan lahumul abwab, wannan danno su aka yi da ƙarfi kawai, kamar yadda za ana danna dabbobi wajen da za a yanka su. Allahu akbar. Muqtahimun ma'akum, su ma ainihin wato sun kutso tare da ku. La marhaban bihim, ku ce musu ba ma maraba da su, ba ma maraba da su. Innahum salun nari, domin yan wuta ne. Kaji dan wuta yana cewa baya maraba da dan wuta. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. La marhaban bihim innahum salun nar. Qalu, sai su kuma wannan da suka zo da bakin manyan baki da suka ce,
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Su waɗannan da suka shigo manyan baki wanda aka ce ba a maraba da su, su ba suka ci cewa la marhaban bihim, ta ce antum, ku ɗin nan da kuke cewa ba ku maraba da su, ku ne la marhaban bikum, ku ne kuka cancanci kada a yi maraba da ku. Antum qaddamtumuhu lana, ai ku ne kuka gabatar mana da kafircin, abin da ya jawo muka shiga da wutar, muka shiga wutar, ku kuka ƙawata mana shi a duniya, ku Kuka ce ainihin ita ce ake bi, ku ga jawo hankalin mu muka bi wannan hanyar, ga inda da kai muka baro. Da haka ku ne ku cancanci kada ai maraba da ku. La marhaban bikum, antum qaddamtumuhu lana fa bisal qarar. Tun da wannan makoma, wannan matabbaci, gurin zama da mu da ku duka ba mu samu gurin zama mai kyau ba. To daga magana ku ce ba ku maraba da mu ba ta mata so ba. Sai su ce muku mai.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Qalu, waɗannan bayan Allah suka shigo, su mabiyan suna gaya waɗanda suka yi biyayya a gare su ba ta kirki ba, suka ce: rabbana, ya Ubangijinmu, man qaddama lana hada, Allah, duk wanda ya gabatar mana da abin da ya kawo mu gidan nan, wanda ya ja hankalin mu, ya ƙawata mana kafirci da sabo har muka tsinci kanmu a wannan gidan, ba zai yi azaban, Allah ka ƙara masa azaba. Bayan ka yi masa azabar laifin da ya maka, ka yi masa azabar ɓatar da mu da ya yi, dan muna da haƙƙin mu ma ainihin wato abin mana haƙƙin mu. Man qaddama lana hada fa zai azaban, ka ƙara masa azaba doban linki biyu fil nari, a cikin gidan wuta. Suna roƙon Allah subhanahu wataala, kamar yadda a wani gurin Allah ta'ala ke cewa: wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila, rabbana atihim dhayfayn min al'adabi wal anhum la'anan kabira. Suke cewa: Ubangijinmu, mun yi biyayya ga manyan shugabanninmu, sun ce mana kaza ne daidai, sun ce mana ga hanya ta ƙwarai, muka riƙe wannan hanya a matsayin hanya ta ƙwarai saboda mun yarda da su, saboda ainihin malamanmu ne, muka bi su akan wannan tsari nasu, mun yi biyayya gare su, mun yi biyayya ga manyanmu, fa adalluna sabila, suka batar da mu daga tafarki madaidaici. Rabbana, Allah, muna roƙonka, ati mu bai fa mai azabi, Allah ka linka musu azaba linki biyu, wal'anun, Allah ka tsire musu la'anan kabira, kuma tsinewar ma inda aka yi musu, ka yi musu babban tsinewa, la'anan kabira, Allah ka tsine musu tsinewa babba. Ka ji ba shi ba Allah ta'ala ke cewa: al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Duk wani soyayya da aka yi, kullu alaqatin la lillah akhiruha illa lillah. Duk wata alaƙa da ba gina ta kan san Allah da san manzon Allah ba, aka haɗa kai don wani abu, to ƙarshe sai ka za ku haɗa uwa ka uba ka a ƙarshe. Ka gina ɗan uwantaka da soyayya da abokantaka da abokinka akan ku haɗu ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku yi tauhidi, ku riƙe sunna. In kuka riƙe wannan, wallahi ba za ku yi nadama ba, ko ba za ku ɓata a lahira ba, ba za ku yi kuna tsine wa junanku a lahira ba. Duk hanyar da ba ta alƙur'ani da hadisi ba, kar ka bi ta, ko da an maka nomanta, kar ka bi. Man khawwafaka li ta'mal khairun mimman amanaka li takhaf. Duk wanda ya baka tsoro don ka amintu, ya fi wanda ya amintar da kai ka fada cikin tsoro. Yanzu da Allah, idan zaka bi wannan hanya da daddare, ce kai ne, kar ka bi hanyar nan, ba ta da kyau, akwai mugaye, akwai yan iska suna wa mutane iskanci a hanyar nan, za su iya abin da ɗinka da bindiga, za su iya illanta ka, kar ka bi hanyar nan. Sai ka ƙi bi. In ka ƙi bi, ka amintu ko baka amintu ba? Aƙalla ka amintu da abin da ke abin tsoro da ke kan wannan hanyar. Ya wannan ya fi wannan kai da Allah malam, ai da ka bi kawai ka wuce, ba wani komai, su ɗin banza da za su iya maka, ka wuce kawai. Kana bai kuma sai dai ka fada cikin damuwa. Shi sa Allah ta'ala kullum yake tsoratar da mu, akwai jahannama, akwai jahannama, akwai jahannama. Jahannaman nan fa ita gefen da gaba ɗaya duka duhu ne, ba ka iya ko hannunka ba ka iya gani, ba ka iya ganin komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, wata sai aka ji wani ƙaran wani abu, ƙara mai ban tsoro a Madina. Sai manzon Allah ya tambaye sahabbai: kun san wannan ko ƙaran me? Sai Allah wa rasuluhu. Sai wani ƙaton dutse ne aka jefa shi cikin zurfin jahannama, yau shekara 70 yana yin ƙasa. Dutse ƙato yana tafiya, yau shekara 70 sai yanzu ya kai ƙasa saboda zurfin jahannama. Kuma can za a sa wanda ya yi abin shiga jahannama. To ko sama sama da a ƙyale ka, ai ba gurin zuwa ba ne. Allah ka shaida mu, Allah kun yi kai sa ma jahannama. Suka ce wa lana lana kabira, a Wani gurin Allah ta'ala yana cewa qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna. Su na farkon suna gaya wanda suka yi daga baya, suna cewa Ubangiji, waɗannan su ne suka fitar da mu, ba mu kai na nuna ba. Sai na dake fa'atim azaban dhi'fan minan nari. Allah ka sa ka ba su azaba linki biyu daga wuta. Sai Allah ya ce a'a, qala li kulli dhifun, da ku ƙanana da su manyan, kowa linka masa azaba za a yi biyu.
ولكن لا تعلم.
Ko kun yi biyayya wanda Allah ya ce kar a yi, wannan akwai caji a kansa. Kuma kun aikata laifi, kun aikata laifin, sannan kun yi biyayya inda Allah bai ce a yi biyayya ba. Su kuma sun batar da ku, kuma su ma sun aikata abin da suka aikata da. Sai da kowa ya yi laifi biyu, da haka kowa za a linka masa azaba guda biyu. Qala li kullin dhifun walakin la ta'lamuna. Na'am, Allah ya ce
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Wa qalu, sai ainihin waɗannan mugayen kafirai irin su Abu Jahil. An ce Abu Jahil shine yake zai ce ma li la ara Bilalan, ya aka yi bana ganin Bilal da Ammar da Suhaib da wane da wane da wane, wanda mu a duniya muna ganin su halallu, muna ganin su talakawa, muna ganin su cikin kaskantattu, ya aka yi ban gansu a nan gidan ba? Malana la nara rijalan, me yasa ba ma ganin waɗansu mazaje? Kunna a duniya mun kasance na wadda muna ƙirga su min al-asharar, daga cikin asharare, ma'ana daga cikin tababbu. Ya aka yi ban gansu a nan ba? Allahu akbar. Shi ya ɗauka tunda suna da talauci a duniya, ba su da mulki, ba su da abin duniya, ba su da kuɗi, to a lahira ba su da makoma ba wuta jahannama ba.
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Attakhadna sukhriyan, wai a duniya ko bare mun ɗauke su ne kawai muna izini da su, mun rena su, muna ba'a da su, muna ganin ba kowa ba ne, ashe kowa da su. Am zaghat anhum al-absar, ko dai suna cikin gidan wuta, idan mu ne dai bai kai inda suke ba, idan mu ne bai gansu ba, amma suna ciki. Su a tunanin su babu yadda za a yi waɗannan zama a gidan yan gidan aljanna, ba yadda za a yi ba a same su a wannan gurin ba, tunda su ma manyan da suke ganin su manya a duniya ga su a cikin gidan. Am zagat anhum al-absar, sai Allah ya ce
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Allah ya ce wannan ba labari ne tabbas za a yi rigima tsakanin 'yan wuta da 'yan wuta. Irin wannan abin da shaidan zai tashi ya huɗu ba a cikin gidan wuta, ya miƙe ya ce wato Allah ya kira ku kira na gaskiya, ni kuma na kira ku kuma na saba wa abin da na ce ku yi, na saba muku. Ma ana bi masarki kuma ma antum bi masarki.
إني كفرت ما أشركتم من قبل.
Ni kar ku min raki, ni ma ba zan yi muku raki ba. Na kafirce da duk abin da kuka aikata, wanda na sa ku aikata, na bicire masa, na fitarce masu.
إن الظالمين عذاب أليم.
Inna zalimin lahum azabun alim. Saboda haka nan Allah ta'ala ce wannan saba, wannan rigima da za a yi, Allah ce rigima ce za a yi tabbas. Inna zalika la haqqun takhasum ahlin nari, wannan rigima ce da tabbas za a yi ta tsakanin yan wuta. To dan uwa, in kai ramamme ne za ka iya yin kiba, amma daga baya kiba za ta zama maka bala'i, za ta haifar maka da cututtuka iri daban-daban. Da Allah irin wannan maganin shansa ne ya fi amfani ko barinsa?
Barinsa.
Barinsa. A nan duniya ma za ka ga cewar ga wani abu wanda in kai tana yiwa kaɗan amfana, amma illolin da su biyo baya suna da yawa. Sai ka ga hakura saboda kana da hankali, ka san ma'anar abin da aka ce maka, wannan illa ka ta same ka. Inna zalika la haqqun takasu ma'adan nar. Sai Allah ya ce
Kamar lokaci ko ce.
A lokaci. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.